To dama na zo ne miki gargaɗi. Kar ki kuskura ki sake aiko min wannan ja'irar gidana wai don in bata kuɗi. Ni ma ta kaina nake yi.
Haba Kasimu, ina cikin halin rashin lafiya irin wannan, ga rashin abinci da muke fama da shi a gidan nan, amma ka ce kada in ƙara aikowa gidanka? Idan ban aiko gurinka ba, gurin wa kake so na aiko?
Bai kamata ka ƙyale yarinya kamar wannan tana bi shago-shago tana neman bashi da ita da uwarta.
To yanzu menene nawa a cikin duk irin abubuwan da ka lissafo?
Kasimu, ka ji tsoron Allah, yaushe ka kashe mana maƙudan kuɗi irin haka?
Kuda tsoron ki zan ji? Kuma ina so in tabbatar miki da cewa wallahi billahi duk girman ido to baya ganin ƙere shi.
Haka ne Kasimu, amma kuma idan hannu yana son majina, kara ba ta samu.
Wannan kuma ruwanki, amma wallahi billahi idan har ta ƙara zuwa gidana ta sake kwatanta rashin kunya irin wacce ta yi min yau, to akan ki zan huce, akan ki zan rama.
A matsayinka na ƙanin mahaifinta kuma wanda ke kula da dukiyar marigayi, ya kamata ka riƙa kula da ita da kuma mahaifiyarta.
Babu wata dukiya da yayana ya mutu ya bari. Duk kasuwancin da ake yi dama da kuɗaɗe na ne ake yin su.
To wallahi Hajiya ba zai yi ba. Idan har Baffa baya so mu dinga zuwa gidansa neman kuɗi, ya zama wajibi ya dawo min da dukiya ta gabaki ɗaya.
Me zai hana ka dinga auno musu garin masara? Ka san dai na san babu yadda za a yi su zubar da shi, dole su dinga duka shi suna ci.
Kin ga ba zan ƙara ba su kuɗi masu yawa ba.
Wa ya gaya miki zolayan ki nake? Shin kina tunanin ina da wasu makusanta da suka wuce min ke da mahaifanki? Ku kuke share mana hawaye a duk lokacin da suka gangaro kan kuncinmu. Ku kaɗai kuke tsamo mu daga cikin zafin rana, kuke sa mu a inuwa. Sannan ku haɗa mana da ruwan sanyi don mu jiƙa maƙoshinmu.
Duk da haka ina kiranki da ki dinga muwa baffanki kyakkyawar addu'a. Har Allah ya taɓa zuciyarsa, ya fahimci haƙƙin da yake kansa har ya sauke. Domin komai nisan tafiya da taku ɗaya ake fara ta.
Duk da na san turmin ƙasa ba ta daka, amma Hauwa na san hannun kuturu ba na riƙon goruba ba ne.
Nayi nayi da mutumin nan ya fahimci haƙƙin da ke kan shi, amma ya ƙi fahimta. Daga ƙarshe ma ce min ya yi, ita kuma ɗiyan nashi Hassana ta fitar da miji ya yi mata aure domin ba zai iya ciyar da ƙattun banza ba.
Yanzu Baffa ni da mamata yake kira da ƙattun banza? Ba komai. Daɗin abin duk ƙarfin iska baya iya canzawa dutse wurin zaman shi.
Ƙarya yake shirya, lalura ce iri-iri ko yaushe yake kago. Daga wannan sai wancan kuma ba a warkewa.
Hassana ce, Hassana ce.